To sha wannan haɗin ka samu sauƙin cutar hawan jini da yardar Allah. To na farko dai za ka samu ganyen zaitun ɗinka, ganyen zaitun wanda yake tsanwa mai kyau za ka samu, ma'ana wanda aka shanya shi a inuwa, ba wanda aka shanya shi a rana ba, ba wanda ya koɗe sosai ba. Idan ka samu sai ka ajiye gefe, sai ka samu apple ɗinka, ma'ana tuffa. Idan ka samu tuffar ka guda ɗaya ka samu biyu uku abin da ya yi sama, in ma da yawa ce za mu san yadda za mu yi da ita bi iznillahi ta'ala, sai ka kankare ta. Idan ka kankare ɓawon, sai ka mayar da ita kamar haka. Kaga kamar yadda ka ganta haka, sai ka kankare ta da wuƙa ne ko kuma da wani abu. To sai ka ajiye ɓawon, ma'ana sai ka tara ɓawon guri guda ka shanya shi. Idan kana da oven ne, kana da wani abu, sai ka iya gasa shi in kana gaugawa. To ana nan gurin sai ka nemo zi'itar, ma'ana shi ne ake cewa thyme da turanci. Idan ka nemo thyme, ma'ana zi'itar ɗin wannan da muka ce, sai ka ajiye shi gefe guda ka ɗan saurara, sai ka nemo man kifi. Me za a nemo? Man me za a nemo? Ku maimaita in ji. Ok, to man kifi. Idan ka nemo man kifi sai ka ajiye shi gefe guda, shi ma za mu yi amfani da shi. Sai ka ɗauko tukunya wadda za ka iya tafasa wannan magani a ciki, sai ka ɗebo ganyen zaitun cokali 3 sai ka zuba. Idan ka ɗebo sai ka ɗauko teaspoon na zi'itar, ma'ana na thyme, sai ka zuba, sai ka zuba ruwa aƙalla moɗa ɗaya ko moɗa biyu, ma'ana kofi 2 nake nufi. Ana nan sai ka rufe bakin wannan tukunya taka, sai ka ɗora ta sama wuta, duk abin da kake da akwai na gasawa ko na dafawa, sai ka ɗora ta, kaga har an sauke ya riga ya tafasa. Sai ka juya ka tabbatar da komi ya abin ga ya fito na jikin abubuwan da muke nema. To idan ka yi wannan ka tabbatar da haka ya dahu, za ka ji yana ta ƙanshi, sai ka maida ka rufe, sai ka samu wani guri mai kyau sai ka tace. Ni dai kun ga irin kwalbar da na tace. Sai ka bar shi sai ya huce. Idan ya huce ba wani abu aka ce a riƙa sa mai ba, a'a, sai ka samu kofi finjan kamar irin wannan, sai ka riƙa sha a kullum ta Allah sau uku. Ka sha da safe, ka sha da rana, haka kuma za ka sha da yamma bi iznillahi ta'ala. Batun ɓawon tuffa da kuma man kifi. To dangane da ɓawon tuffa kuwa shi ne ana barin shi yana bushewa sosai, wannan bai bushe sosai ba, shi yasa ban daka shi na nuna muku ba. Idan ya bushe sosai, aka shanya shi a rana ya bushe sosai, sai a daka shi. Idan aka daka shi ya yi laushi, sai a riƙa samun ko kuma a riƙa ɗiban cokali 2 na ɓawon tuffa ana zubawa cikin ruwa. Inda so samu ne a zuba da madara kamar cokali 1, sai a riƙa sha. Ɓangaren ɓawon tuffa kenan. Shi kuma man kifi yadda ake amfani da shi, ba abinci ake yi amfani da shi ba. A'a, ana samun ƙaramin cokali ne, ma'ana teaspoon, a riƙa sha duk bayan cin abinci. Misali, idan aka ci abinci da safe, shi kenan sai a sha ƙaramin teaspoon na wannan teaspoon na wannan man kifi. Haka da rana za a yi, haka kuma da yamma. Bi iznillahi ta'ala za a samu sauƙi. Kar ku manta da danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma likes domin samun irin waɗannan magunguna akai-akai su riƙa shigo muku. Mun gode, Allah ya sa a dace, Allah ya ƙara lafiya.